To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Mahmud da kanin labarai.
To Hafiz, shugaban Amurka Joe Biden da tsohon takwaran aikinsa Donald Trump sun ɗauki hanyar sake karawa a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a bana bayan da suka samu gagarumin nasara a babban zaɓen fidda gwani da aka yi na Super Tuesday a wasu jihohin Amurka. Yayin da kuma a gefe guda Nikki Haley da ke neman tikitin jam'iyyar Republican don tsayawa takarar shugaban ƙasa take shirin janye takararta, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito a yau Laraba. Isra'ila ta kai wasu hare-haren sama da na ƙasa a yankin Zirin Gaza a yau Laraba, yayin da masu shiga tsakani don kawo ƙarshen yaƙin suke tattaunawa a Masar.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sojojin wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar Tarayyar Turai a ƙasashen Sahel sun sanar da fice wasu daga jamhuriyar Nijar. To ko me masana tsaro ke cewa?
Kai da yake foro kake badawa, me kawo danga kayan yaki, kuma kayan yaki na zamani? Waɗanga kayan su ne suka ba mutane tsoro. Duk abun da kake yi dan ni kake yin shi, kuma kana yin shi ba tare da ni ba, ba dan ni ba kake yin shi, kana da wata manufa.
Bayan nan za mu kawo muku sabon shirin zamantakewa da Zainab Babaji za ta gabatar, inda shirin na wannan makon ya tattauna ne kan yadda wata cibiyar ilimi a tsakiyar birnin Jos na jihar Filatan Najeriya ke haɗo kan al'umma da ke da bambancin addini da ƙabila da ke horar da su a fannonin ilimi da inganta zamantakewarsu. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Shugaban Amurka Joe Biden da tsohon takwaran aikinsa Donald Trump sun ɗauki hanyar sake karawa a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a bana, bayan da suka samu gagarumin nasara a babban zaɓen fidda gwani da aka yi na Super Tuesday a wasu jihohin Amurka.
President Biden and Donald Trump are poised to move closer to a November rematch, though many voters.
Wakilin kamfanin dillancin labaran AP ne yake cewa shugaba Biden da Donald Trump na ƙara kusantar wata sabuwar karawa a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba. Ko da yake masu kada kuri'a da dama sun so a ce wasu 'yan takara ne daban za su fafata. Biden ya lashe duka jihohi 15 da 'yan Democrat suka kada ƙuri'unsu, waɗanda suka hada da Virginia, Texas, Minnesota da kuma Colorado, amma bai yi nasara ba a zaɓen gangami da aka yi a yankin Samoa da ke ƙarƙashin ikon Amurka. Trump a nasa ɓangaren ya samu nasara a jihohi 14, ciki har da Utah, jiha ta ƙarshe da aka sanar da sakamakon zaɓen na fidda gwani. Duba da cewa baya fuskantar wata kwakwarar hamayya. Yanzu Biden ya mai da hankalinsa ne kan zaɓen wanda za a yi ranar 5 ga watan Nuwamba, inda ya gargaɗi kan irin rudani da za a iya shiga idan har aka sake zaɓen Trump. Shi Trump a nasa ɓangaren ya zargi Biden da dagula al'amuran ƙasar baki ɗaya. A gefe guda kuma, Nikki Haley da ke neman tikitin jam'iyyar Republican don tsayawa takarar shugaban ƙasa za ta janye takararta, a cewar wasu mutane uku da ke da masaniya kan lamarin, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AP rawaito a yau Laraba. Hakan na nufin tsohuwar gwamnar jihar South Carolina kuma tsohuwar jakadar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya za ta bar tsohon shugaban ƙasa Donald Trump shi kaɗai kenan a matsayin mai neman tikitin jam'iyyar ta 'yan adawa.
Nikki Haley makes the decision to suspend her presidential campaign after being soundly defeated across the country on Super Tuesday.
Wakiliyar kamfanin dillancin labarai na AP kenan take cewa Nikki Haley ta yanke wannan shawara ce bayan da ta sha kaye a babban zaɓen fidda gwani da aka yi a sassan Amurka wanda ake wa lakabi da Super Tuesday. Bayanai na nuni da cewa Haley ba za ta wato ba ta da niyyar marawa Trump baya a sanarwar janye wata da za ta yi nan gaba a yau. Haley ita ce babbar mai hamayya da Trump kuma mace ɗaya tilo da ke takarar neman tikitin jam'iyyar ta Republican. Isra'ila ta kai wasu hare-haren sama da na ƙasa a yankin Zirin Gaza a yau Laraba, yayin da masu shiga tsakani don kawo ƙarshen yaƙin suke tattaunawa a Masar ganin an samar da wani tsari da zai ba da damar dakatar da buɗe wuta. Dakarun tsaron Isra'ila sun ce harin sama da suka kai a Beit Hanun ya halaka mayaƙan Hamas biyu, waɗanda dakarun suka ce suna da hannu a harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai a Isra'ila. Sauran hararen na Isra'ila sun faru ne a tsakiyar yankin na Gaza da kuma Khan Yunus da ke kudancin zirin. Sakataren harkokin wajen Burtaniya David Cameron ya ce yana da niyyar fitar da wata sanarwa ta gargaɗi wacce zai aika wa Isra'ila don nuna buƙatar samar da ƙarin hanyoyin kai kayayyakin agaji zuwa yankin na Gaza don a magance abin da ya kira baƙar wahala da jama'a ke sha a yankin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko.
Sojojin wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar Tarayyar Turai a ƙasashen Sahel, EUCAP, sun kwashe inasu inasu don ficewa daga Jamhuriyar Nijar cikin gaggawa, biyo bayan rashin jituwa tsakaninsu da gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Ficewar dakarun Tarayyar Turai dai zai haifar da zaman kashe wando a tsakanin al'umma, inda dubban matasa ke aiki a ƙarƙashin rundunar. Daga Agadas ga rahoton da wakilin Hamid Mahmud ya aiko mana.
A cikin wata sanarwa ce da ƙungiyar Tarayyar Turai ta fitar, ta ce mahukuntan ƙasar ta Nijar ne suka buƙaci tawagar ta EUCAP Sahel da ta hanzarta ficewa daga ƙasar ba tare da wa'adin da aka ba su ya ƙare ba. Bisa wannan dalilai ne dakarun suka kwashe kayan su ba tare da ɓata lokaci ba. A watan Disamban bara ne dai sojojin da ke riƙe da madafun iko a Nijar suka soke alaka da wannan runduna, wanda a baya ya kamata a kammala ficewarsu a watan Mayun da ke tafe. Kungiyar Tarayyar Turai dai ta nuna rashin jin daɗin ta biyo bayan wani sumame da aka kai a ofishinta da ke Nijar a makonni 2 da suka gabata, inda ta ce an kwashe wasu muhimman kayayyakin aikin dakarun. Da yake tsokaci kan wannan batun, Alkasim Mato, mai sharhi kan sha'anin tsaro, na ganin tafiyar rundunar za ta bai wa sojojin da ke mulki a Nijar damar jan ragamar tsaron ƙasar.
Tahiyar EUCAP Sahel, abun da ya bullo, makamai da aka gwada, waɗannan makamai da aka fiddo kuma hannun EUCAP Sahel suke. Kai da yake foro kake badawa, me ya kawo danga kayan yaki, kuma kayan yaki na zamani? Waɗanga kayan su ne suka ba mutane tsoro. Duk abun da kake yi dan ni kake yin shi, kuma kana yin shi ba tare da ni ba, ba dan ni ba kake yin shi, kana da wata manufa. Abun da ya kamata Nijar ta ɗauki mataki, tun da yake ina ban yarda da kai ba, mataki kuma tsaron kasa ta nawa ne. Kai za ka sare gidan hannun wani ba ci ma tuwo da miya. Nijar za ta sare kasarta.
Dubbai 'yan ƙasar Nijar ne ke aiki a ƙarƙashin rundunar ta EUCAP Sahel, wanda mafi yawan su matasa ne. To sai dai waɗanda suka rasa wannan aikin sun buƙaci ga hukumomin mulkin soji da su samar musu wani aikin da zai maye gurbin aikin da suka rasa, don gudun kar matasan su shiga cikin wasu munanan ayyuka. Abubakar Hamani yana daga cikin matasan da suka rasa aikin su sakamakon tafiyar EUCAP Sahel.
Tashi EUCAP Sahel ga ba mu ji daɗin shi ba, saboda ya zama mana wani abu wanda ya girgiza mu ga baki ɗaya. Saboda yau in ka ɗoka matashi wanda ya kai yana samun wasu kuɗaɗe, yanzu lokaci guda sai zama kamar zamane yake, ba samun komi. Wannan matsala ne tare da shi. Wasu daga cikinsu zaka gani sun shiga shaye-shaye, wasu tare-tare da wani wane ne dai harkar, tunda sun saba samun kuɗi, dole ne da yawa sai sun gamu da irin wannan jaraba. Gwamnati ya diba gani a samo ma matasan ga inda za su samu su laɓe, su samu su riƙa cin abinci. Suna wanga babban matsala ce za a fuskanta nan gaba.
Ƙungiyar EUCAP Sahel, wacce aka samar a shekara ta 2012 da nufin taimakawa ƙasashen Sahel yaƙi da ta'addanci, na da jami'ai sama da 130. Hamid Mahmud, muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
To a yau Laraba Ukraine ta ce sabbin hare-hare da Rasha ta kai mata cikin dare sun hada da jirage mara matuka 42 da makamai masu linzami guda biyar waɗanda suka kaikaici yankuna daban-daban na ƙasar. Dakarun saman Ukraine sun ce sun yi nasarar kakkaɓo 38 cikin jiragen mara matuka 42 da Rasha ta harba musu. Babban mai shigar da ƙara a Ukraine ya ce mutum bakwai sun ji rauni a yankin Sumi da har-haren na Rasha suka shafa. A nasu ɓangaren, jami'an Rashin sun ce jirage mara matuƙa mallakar Ukraine sun kai hari kan wata tashar sarrafa karafa a yau Laraba. Gwamnan Kursk Roman Starovoit ya ce har-haren sun haifar da gobara a tashar, amma babu wanda ya ji rauni. Ma'aikatar tsaron Rasha har ila yau ta ce ta daƙile wasu hare-haren jirage mara matuƙa guda biyu na Ukraine a wasu yankunan yammacin ƙasar. Yaƙin da Sudan ta kwashe kusan watanni 11 tana fama da shi na ƙoƙarin haifar da mummunar matsalar yunwa da ba taɓa gani ba a duniya, in ji hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Yakin da ake yi tsakanin babban janar ɗin sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo, wanda ke jagorantar wata rundunar soji da ake kira RSF, ya halaka goman dubban mutane ya kuma lalata ababen more rayuwa tare da kasara tattalin arzikin ƙasar. Yaƙin har ila yau ya raba mutum sama da miliyan 8 da muhallansu, baya ga wasu miliyan 2 da suka fice daga gidajensu tun gabanin yaƙin. Babbar daraktar hukumar samar da abinci ta WFP Cindy McCain ta ce miliyoyin rayuka da dawwammamen zaman lafiya na fuskantar barazana a ƙasar ta Sudan.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a boahausa.com ko kuma sashin hausa.com domin samun labarai da dumi su. Yanzu agogo a dan Washington DC na cewa ƙarfe 10 na safe da minti 11. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora. Ku zo a sasanta, ku zo a daidaita.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa na wannan mako. Shirin zamantakewa shiri ne da ke tattaunawa da masu ruwa da tsakiya a harkar zaman lafiya, musamman don haɗa kan al'umma da ke da bambancin addini, ƙabila, jinsi da sauransu, domin samun haɗin kai da samun ci gaban ƙasarmu ta Najeriya. Sunana Zainab Babaji, ni ce zan gabatar da shirin.
Zaman lafiya da daɗi, sai da shi zana cimma burina.
A yau shirin zai yi duba ne da yadda malaman wata babbar makaranta a Jos ke ƙoƙarin inganta zamantakewar ɗalibai da sauran al'ummar da ke mu'amala da cibiyar ilimin.
Tun da aka yi makarantar nan ba mu taɓa yin admission wanda babu Kirista da Musulmi ba, kuma ba mu taɓa nuna bambanci na ƙabila ko na addini ba. To wannan ya sa in ka shigo cikin makarantar nan ba za ka ce a Jos kake ba. Da ga Musulmai da Kirista suna zaune waje ɗaya, suna yin zumunci.
Gaskiya na gode Allah, gashi da yake makarantar nan ba nuna min bambanci ba, an karɓe ni da ƙauna, kuma na gode, ba wani matsala, ba wani komai.
Cibiyar ilimi ta Majema College of Advanced Studies da ke tsakiyar birnin Jos na daga cikin makarantu na gaba da sakandare wanda ba na gwamnati ba da ke zamewa mahaɗa ta mutane da ke da bambancin addini suke kuma cuɗanya da juna ba tare da wata matsala ba. Ga yadda hirar tamu ta kasance.
Sunana Ambassador Gali Musa Abba, a proprietor and rector na Majema College of Advanced Studies, Jos.
Sai kuma ni sunana Malam Sani, ni ne shugaban ɗalibai ta wannan makaranta, kuma ni ne HOD na department na Turanci a wannan makaranta na Majema College of Advanced Studies.
To sai kuma?
Sunana Veronica, ni ce rajistar makarantar.
To ranka daɗe, da yake kai ne shugaban wannan makaranta, ko za ka ba mu a taƙaice ta yaya ma aka yi aka samu wannan makaranta? Sannan kuma na ga haɗe ake tare da Krista da Musulmai duk da matsalolin da muke da shi a cikin Jos North ma a Jos ta Arewa. Ya aka yi aka fara wannan?
Da farko dai ni tun a makaranta mutum ne da na yadda da na zauna da wanda ba addinin mu ɗaya da shi ba, wanda ba yaren mu ɗaya da shi ba, domin na fahimci ya yake. To da Allah ya bani dama na buɗe wannan makaranta, sai na kalli wannan makaranta ta kowa da kowa ce. To dalilin da ya sa tun da aka yi makarantar nan, position ɗin registrar position ɗin Kirista ne. Kowa ya sauka a registrar, nesa registrar da zai zo dole ya zama Kirista. Tunda ni director ko rector ni Musulmi ne, to Kirista za su zama registrar ko secretary, so da ya zama muna da full representative. To tun da aka yi makarantar nan ba mu taɓa yin admission wanda babu Kirista da Musulmi ba, kuma ba mu taɓa nuna bambanci na ƙabila ko na addini ba. To wannan ya sa in ka shigo cikin makarantar nan ba za ka ce a Jos kake ba. Da ga Musulmai da Kirista suna zaune waje ɗaya, suna yin zumunci. Kamar lokacin Christmas ma ni ya zama al'ada ta an ɗalibi Kirista bai kama abincin Christmas ba, sai ya biya ni a matsayin bashi. To haka muke gudanar da wannan makaranta.
To bari koma gare ki a Madam Veronica, ke kina Krista kuma gashi nan ana koyar da ɗalibai Musulmi da Krista, kuma yadda muka samu kanmu a Jos ɗin nan, ya kike gudanar da aikin ki?
Gaskiya na gode Allah, gashi da yake makarantar nan ba nuna min bambanci ba, an karɓe ni da ƙauna, kuma na gode, ba wani matsala, ba wani komai.
To yaya mu'amalanki da ɗalibai waɗanda ba addinin ku ɗaya ba, ta yaya kike yi haki koya musu su fahimci cewa ga abin da kike koya, me kike koyarwa ma dai?
Ina koyar da English and communication skills, ina koyar musu English and communication skills. Kuma Yadda yake koyar musu, ba mu samu wani matsala. Suna ganewa, ina gane su.
To a ranka daɗe, yaya mu'amalanka da mutane, al'umma da ke cikin wannan yanayi ko kuma wannan makaranta?
Ok, a mu'amala na tare da ɗaliban makarantar nan, a taƙaice dai ni ne dean na student affairs na makaranta, so ya kamata kowane lokaci mu'amala na ya kasance a cikin kashi 100 ina yi kashi 95 tare da su.